Matsalar saurin inzali ko kuma saurin kawowa ko kuma saurin yin release ga maza. Wannan matsalar ta kasance ruwan dare mai gama duniya. Mafi akasarin maza suna fama da irin wannan matsalar. An rasa menene yake kawo wannan dalili, kuma ma an rasa wace hanya za a bi a magance ta. Gaskataccen al'amari ba ƙaramin matsala ba ce wannan, domin yana ciwa mata tuwo a ƙwarya. Wallahi wasu kunya kawai suke shiru, wasu ma har suna iya magana, ko ma dai menene akwai cutarwa a ciki. Ya zama wajibi mu faɗakar saboda maza su nemi magani domin biyan buƙatar junansu da su da iyalansu. Hakan shine zai zama zaman lafiya tare da haifar da nagartacciyar mu'amala mai ɗorewa tsakanin mata da miji. Da farko, duk wanda yake fama da wannan matsalar ana so ya nemi manya-manyan ƙwallayen tafarnuwa guda uku, ya ɓare busasshen ɓawon, ya bar iya nama, sannan ya zo ya yayyanka wannan tafarnuwan ƙananu-ƙananu. Sa'an nan ya nemi citta jinja ɗanya, ita ma a yayyanka ta ƙananu-ƙananu, manya-manya guda uku. Sa'an nan a nemi kanumfari cikin babban cokali 2, a ɗan ɓarza shi, amma shi kar a daka shi ya yi gari, a ɗan dandatsa shi kar ya yi gari. Bayan an samu wannan, sai a nemi kurunjal. In an samu kurunjal, shi ma za a ɗan daddaka jijiyar ta ɗan ɓaɓɓare, ta ɗan yi katsa-katsa haka, shi kuma guda 6 kurunjal ɗin. Bayan an saka kurunjal, sai a nemi busasshen ganyen na'ana'a. Busasshen ganyen na'ana'a cikin babban cokali 4. Idan aka samu waɗannan abubuwa da na faɗa, sai a nemi ainihin wato 'ya'yan hulba cikin babban cokali 4, a dandatsa su, su ma kar su yi gari. In an samu wayannan abubuwa, a haɗa su wuri guda, a dafa su su ɓararraka, sai sun ɓararraka da ruwa daidai misali wanda zai kai ainihin wato kwana da yini ana amfani da shi. In aka dafa, sai a tace, sai a zuba a flax. In aka zuba a flax, wannan ruwan za ka dinga ɗiba, kana saka zuma, kana saisaita kamar shayi, kana sha continuously. Ka ɗabi'antar da ɗabi'arka wajen shan wannan, da izinin Allah za ka sha mamaki ta yadda za ka samu ainihin wato ƙarfi da kuma ainihin wato rashin kawowa da wuri wajen jima'i. Da izinin Allah, duk matsalar da ta haddasa waccar matsalar, ko da tsufa ne, za ka samu canji, ba kamar yadda ba ka shan wannan maganin ba. Sa'an nan kuma ko da matsalar tana da nasaba da ciwon sanyi, infection, gonorrhea, da dukkan matsalolin da suke haddasa irin wannan matsalolin, in kai amfani da wannan abubuwa da na faɗa, za ka dace da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka maza a daure a yi amfani da wannan abubuwa da na faɗa. Sa'an nan kuma a rage shan zaƙi, a rage shan zaƙi. Shan zaƙi da maiƙo yana bayar da gudunmawa kaso 40% na wannan matsalar da muke magana a kanta. Wannan saƙo yana zuwa muku daga Hadaratul Abdurrashid.